Tabbas ta shagala da tunani tana kai komo da abin a ranta. A hannu ɗaya babu abin da take so sama da ta rama abin da Wilberforce suka yi mata. A yanzu kusan tana da yaƙini abin da Bihanzin ya yi masu ita da garinta da ƙabilarta yana da alaƙa da gidan Wilberforce. Idan ba haka ba, me yasa suke ta ɓoye mata? Daɗin daɗawa tana so ta ɗauki fansa saboda dai sun wulaƙanta ta a gaban tsaranta. Sun nuna mata bata isa ba, sun nuna mata ita ɗin ba kowa ba ce, har ma sun sa ankoki sun sauko daga sama sun ɗaure ta. Wannan hannu ɗaya kenan. A ɗaya hannun kuma tana jin jimamin abin da zai je su. Ita kanta bata san me yasa ba, to amma tana ji kamar haihuwar wannan yara guda 100 masu alaƙa da Nusi, ‘'ya'yanta kuma ‘'ya'yan katangar za su zama sun haifar da wani abu wanda ba lallai ita kanta ya mata daɗi ba. Amma dai a ƙarshe za ka iya cewa wancan wani abu ne na hasashe, wannan kuma wani abu ne na tabbas. Idan ba ta amince ba, to tana da tabbacin za ta zauna ne a nan ta rasa komai a duniya. Idan kuwa ta amince, to wani abu ne wanda zai iya faruwa wanda kuma ba zai iya faruwa ba. Daɗin daɗawa so so ne amma son kai ya fi. Tana ji a jikinta cewa da dai ta rasa komai, dukkanin mulkinta da ƙabilarta da ma waɗanda za su zo, za ta iya haƙura da.